Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake rayuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hau jaki. Kullum idan na karanta labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hau jaki, sai ina mamaki. Abin da yasa nake mamaki shine kamar yanzu a zamanin nan a ce shugaban ƙasa ne yake hawa babur. Kar ka ce irin wannan babur din, ana maganan irin babur wanda ya fi kowanne arha. A lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da mulkin duniya. Allah ya bashi duk arzikin duniya. Ya ce duk abin da kace so, idan kana so mu mayar ma da duwatsu su zama gwalagwalai, za mu mayar ma. Idan yana so a lokacin abin da ya fi komai daraja na hawa, sai dai ya hau jajayen dawakai. Duk da ya hau su, amma kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hau jaki mai daraja. Amma jakin shi ya yi daraja saboda darajan shi, saboda shi Annabi Muhammad komai nashi mai daraja ne. Sai ya zama cewa ya hau jaki mai daraja. To sai zama cewa wannan ya nuna kenan hali na manzon Allah yana da kankan da kanshi, yana da tawadu. Saboda shi manzon Allah baya taɓa nuna cewa ya kai. Allah ya kai shi kowane matsayi, amma yana nuna bai kai ba. To kamar a zamanin nan ne yanzu a ce mutum yana ji idan har ya zama wani babba, ko an san shi ko babban malami ko wani mai kuɗi, yana ganin wani abu ne a ce ya hau babur. To amma Annabi Muhammad da yana wannan zamanin zai hau babur, saboda shi mutum ne mai tawadi'u, mutum ne mai kankan da kanshi. Wannan yana daga cikin halayen shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mai tsira da kuma aminci, masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.